Ya tsare mu. Mutum fa wai mai hankali ba dabba ba, ya zo posta ta Inyasi, posta shehi, posta wagga, tsaye ya zura hannu yana roƙon posta ta biya mai buƙata. Babu kiristan da kake gani yana wannan abu. Baka gani. Baka ganin kirista wajen postan nan da suke cewa Yesu Almasihu ne, baka gani ne haka yana ta hannu, baka gani wannan. Idan kafiri ya ganka kana wannan ma za ka bashi mamaki, sai ya ce ma me kake yi, me ke faruwa ne halar? Allah maɗaukin sarki ya tsare. Malai ce to kamar wannan yadda mutanen Nuhu suka riƙa yi wannan, to irin shi ne yanzu tarihi yake maimaita kanshi. Wanda duk bai da aƙida abin nan, wanda duk yayi riko yayi ma waliyai mutanen kirki irin wannan rikon can yayi. Allah ya tsare mu. Wa kama huwa al-hasilu min ubadil qubur al-yawma fi kathirin min al-amsar. Kaji ko? Sai ce kamar yadda yake faruwa min ubadil qubur al-yawm, daga masu bautar kabarurruka a yau, fi kathirin min al-amsar, a cikin zayyawa na garuruwan musulmai. Kaji abin da malai faɗa, kamar yadda yake faruwa a yau, kuma haka nan ne, haka abin ke tafiya. Allah ya tsare mu. Su waɗanda awwaliyan da gaske, waɗanda mutanen kirki, su sun hana wannan. Usmanu dan Fodiyo ya hana wannan abin. Kai tabbatun zuwa wuri ne kai kaza, a yi wannan ginin ma a zagaye kabari a yi mai shigiha. Usmanu ya faɗa, mun karanta da ko a Nurul Albab, ya hana ba a yi wani. Ba ma wai a yi gini ba, a tula makabari ƙasa ma ya wuce taƙa guda tashin ƙasa ga kabari, Usmanu ya ce biɗa ne. A shahe da suminti biɗa, a yi fenti biɗa. Ka kalli Hubbare, ka gani, ka dibi abin da ya rubuta shi. Je ka dibi Hubbarin Abdullahi Gwandu, sannan ka dibi abin da ya rubuta a kitabu Masalihul Insan ko Masalihun Nas. Ka diba abin da ya rubuta, ka dibi abin da ake yi. Ya ce da an gina wannan bugewa ake, rushewa ake. Amma ga abin nan yanzu ba ruwan mutane, ba abin da ya masa zafi. Kai ta mamaki muke faruwa wai. Ba wani abu ba ne, ƙin yin aiki da karatu ne. Mutum ya san gaskiya bai bi saboda wani neman biyan buƙata na rayuwar duniya wanda bai biya. Wallahi yau a ce kai an Muhammadu Buhari, wallahi buƙatar ka ba ta biya. Haka nan na Allah ya tsara rayuwar ɗan adam. Iyakar ta kenan Najeriya ko a ce ka shugaban ƙasa, wallahi buƙatar ka ba za ta biya.